نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 37. A yau muna daren 13 ko kuma 14 a watan Shawwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 21 ga watan 4, miladiya 2024. Za mu tashi a babin da malama take da babu ƙaunin ta'ala: afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun, wa qawlihi: wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Malai ce babin da za yi magana game da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa: afa aminu makarallah, shin yanzu su sun amince ma makircin Allah ne? Sun samu natsuwa da gamsuwa da kwanciyar hankali na cewa ba wani makirci da zai zo musu daga Allah? Sai Allah ce to fala ya'manu makarallahi, ai ba wanda yake amince ma makircin Allah, illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru, waɗanda suka yi hasara. Wannan babi da malai kulla yana da alaka mai kwari da wata mas'ala da malamai suke bayanin ta a tauhidi na babin alkhawfu warraja. Alkhawf shine zamanto kana jin tsoron Allah, kana gudun azabar shi, kana ɗarɗar game da saɓo da zunuban da kake yi, kada a zo Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da su, ko ya maka azaba a kansu, ko ya kama wata musiba ko ta jarraba a kansu. Wannan shi ne alkhawfu. Arraja'u kuma shi ne kasance kana kwaɗayin rahamar Allah. In ka dubi tausayin Allah da rahamar shi da jinƙan shi da yulwar rahamar shi, to sai ka sa rai ka rinka kwaɗayin samun alkhairi da sakamako a gurin shi, saboda abin da kake kwatantawa na aikata ayyuka na gari da imani da sallah da sauransu. To akwai cututtuka wanda suke taɓa waɗannan ababe guda biyu da ake samu a gurin musulmi, ko wanda ya kamata a samu a gurin musulmi, a gurin mumini. Shi musulmi abin da wajibin shine zamanto yana rayuwa bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah da kwaɗayin rahamar Allah, tsakanin tsoron wuta da kwaɗayin neman aljanna. To amma idan zuciya ta samu matsala, takan kamu da cutar ko dai alyasu, cire rai daga rahamar Allah, cire tsammani daga samun rahamar Allah. Wani lokaci kuma zuciya takan samu matsalar al'amnu min makirillah, a wayi gari azaban nan da ya kamata zuciya ta ji tsoronta, to sai a wayi gari mutum ya fara jin cewa ya fara amincewa, ya fara jin cewa kai babu ma matsala, ba wata azabar da ma da za ta zo. To sai malai kulla maka wannan babu da ya nuna maka cewa wannan matsala ce ga tauhidinka da imaninka.
Ka yi hattara kada a wayi gari ka daina jin tsoron azabar Allah, ka daina gudun ukuba daga Allah, ko a wayi gari ka ji cewa ka cire ranka daga samun rahamar Allah. To sai ka wannan aya wadda Allah yake cewa afa aminu makrallah, shin yanzu su din sun amince ma makircin Allah ne? Asulin almakru, abin da an makirci shine abka ma wani ko abka ma maƙiyi ta ɓoyayyar hanya, ta bazata, ta salon da bai tsammanin abun ya zo mishi. Wannan asali shine makirci, ka afka ma mutum da salo wanda yake ɓoyayye, ta inda bai tsammani ko ta hanyar da bai tunani. Wannan shine almakru. To shi makirci abu ne wanda akwai lokacin da yake zama abun yabo, akwai lokacin da yake zamantowa abun kushewa. Ka kulla ma mutum makirci wanda bai cancanci ka kulla mai makirci ba, wannan zalunci ne kuma ba abun yabo ba ne, wa inda ma abun kushewa ne. Amma kulla makirci ga wanda ya cancance shi, ko dai ta hanyar maida mishi martani, ya kulla makirci a maida mai martani, ko kuwa kulla mai makirci saboda ya cancanci a yi mai makirci, to wannan kuma abun yabo ne da isa da birgewa. Shi ya ga cikin Alkur'ani Allah yakan nuna cewa yana makirci ga wanda suke kulla makirci. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, da abin da ya kama da wannan daga cikin ayoyi. To irin waɗannan siffofi wanda wani lokaci sukan zamantowa abun yabo, wani lokaci sukan zamanto tawaya da abun kushewa, to ana siffanta Allah da su ne a huskar da take ta yabo, saboda shi Allah yana makirci ne ga wanda ya cancanci a yi ma makirci, baya makirci ga wanda bai cancanci a yi mishi makirci ba. To sai aka wayi gari su kahirai ko kuwa wanda suka kai wannan matakin sukan yi cewa sun samu aminci, makircin Allah ba zai iso gare su ba. To shine sai Allah ya ce to ba mai samun wannan amincewa ta ji cewa makircin Allah ba zai isa gare ka ba, ka tsira, illa alqaumul khasirun, sai dai mutanen da suke wanda sun taɓe, sun yi hasara. Malamai sukan ce abin da ke kawo mutum ka amince, ka samu aminci daga makircin Allah, ɗaya ne daga cikin ababe guda biyu. Ko dai al'ujubu, jiji da kai, mutum yana ganin shi ƙarhin imanin shi da yawan ibadun shi da alheran shi, ya rinka birge kanshi da kanshi, ya ga cewa shi ya yi ƙarhin da za a mai azaba. To kaga in ya samu wannan birge wadda ya birge kanshi, ya rinka jiji da kai saboda yana kallon abubuwan da yake aikata na alkhairi, har yana ganin shi ya riga ya tsira, to wannan zai sa hankalin shi ya kwanta, ya ji cewa babu wani makircin da zai samu shi daga Allah madaukakin sarki, ko kuma babu wata azaba ko ukuba da za ta tunkara shi daga Allah madaukakin sarki. Dalili na biyu wanda ke sa mutum ya samu makirci, ya amince wa makircin Allah, shine mutum ya nitse cikin zunubai da sabo, kuma sai ga Allah ya watsi da shi, ya ƙyale shi. Shi bai san cewa Allah yana mishi talala ne. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ina jinkirta musu, ina musu talala ne, makirci na mai ƙarfi ne. Kamar yadda ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. To wannan talalar da Allah yake wa mutum, sai mutum ya ga cewa to ai duk abin da ake gayi na zalunci da ake cewa Allah na kamun azzalumi, shi yayi zaluncin da yawa, ya ci kuɗin wancan, ko ya ma kashe wancan, ya danne haƙƙin wancan, ya yi magudi a can, ya yi cin hanci a can, ya yi rashawa a can, komai yana ganin ya yi na zunubai, amma har yanzu yana ganin duk harkokin shi suna gudana lahiya kalau, ba matsala. A gangar jikin shi baya jin wata cuta ko wata matsala, a harkokin shi na dukiyar shi da zamantakewar shi da aikin shi baya ganin wata matsala. To sai ya shi cewa shi ai zancen azaban nan da malamai ke yi, ko zancen kamun Allah nan da ake cewa kawai ba gaskiya ba ne, ko shi cewa kawai dai shi ya riga ya tsira daga wannan abun da ake bayani.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah la yumli lil-zalimi, Allah yakan yi talala ga azzalumi, hatta idza akhadhahu, har akai matakin da idan Allah ya damƙe shi ya kama shi, to ba zai iya kubucewa ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka taɓa tsammanin cewa mai zalunci ko ta'addanci ko ha'inci wai Allah ya gafal da gare shi ne. A jinkiri ne, ta lalace. Akwai lokacin da Allah madaukakin sarki yake kama mutum. To waɗannan ababai guda biyu suke sa mutum ya amince ma makircin Allah, wanda kowanne daga ciki ba ɗabi'a ba ce mai kyau kuma baya cikin sifofin masu imani. Malai ce wa qaulihi, da maganar Allah da yake cewa wa man yaqnatu min rahmati rabbih, wane ne yake cire rai daga rahamar Allah illa dalluna, ai sai wanda suke batattu ne. Kalmar ar-rahma, kalmar rahama ta ɗaukar ababe guda biyu. Na ɗaya, Allah ya samar maka da alheri, samun alheri da ni'imomi daga Allah, wannan yana shiga babin rahama. Kana neman aiki, Allah ya baka aiki. Kana neman arziki, ya baka. Kana neman lahiya, ya baka. Kana neman zaman lahiya, ya baka. Kana neman ci gaba, ya baka. Wannan duk a cikin babi ne na me? Babi ne na ar-rahma, babi na rahamar Allah. Sannan ɓangare biyu na babin rahama shine tunkuɗe ma abin da yake mummuna ne ko ɗauke maka shi. Kana cikin matsala, ɗauke matsalar da gare ka, wannan rahama ce. Ko matsalar ta tinkaro ka, Allah ya tsare ka daga gare ta, wannan ma rahama ce. Misali, mutum baya da lahiya, Allah ya warkar da shi, wannan rahama ce. Yana cikin talauci, a bashi arziki, wannan rahama ce. Yana cikin tashin hankali, Allah ya kame kwanciyar hankali, wannan rahama ce. To haka idan sharri ya tinkaro shi, wani ya kulla mai makirci, sai Allah ya kare shi. Rashin lahiya ya tinkaro shi, sai Allah ya tsare shi. Wannan dai cikin babi na me? Babi na rahama. To duk wanda aka wayi gari ya cire rai daga waɗannan ɓangaruruwa biyu na rahama, to sai a ce ya yi abin da ake kira cire rai daga rahamar Allah kenan. To shi yasa Allah ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbi, ba wanda yake cire rai daga rahamar Allah illa dalluna, sai wanda yake batacce ne. In ba mutum ya zan batacce ba, ba zai cire rai ba daga a ce Allah ya rinƙa mai ni'imomin shi, Allah ya rinka kawo mishi rahamar shi, kyaututtukan shi da ni'imomin shi. In ba mutum ya bata ba zai kai matakin da zai jin cewa shi ya cire rai daga a ce wani bala'i ya tunkaro shi, Allah ya tsare shi, Allah ya daina bashi kariya, ya cire rai daga neman kariya a gurin Allah. Ko mutum ya cire rai daga samun ceto na Allah ya tsame ka daga cikin matsalar da kake, ya ce shi rishin lahiyar da ke gare shi ko talaucin da ke gare shi, yanzu ya riga ya cire rai, bayan da ma zai Allah ya bashi lahiya, ko rishin aihuwar da yake da shi, yanzu ya cire rai kawai ma ba wata rahama da za ta zo daga Allah. To in mutum ya kai wannan matakin, to ya zan batacce kenan. Shi yasa Allah ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, wane ne yake cire rai daga rahamar Allah illa dhallun, ai sai dai inda suke batattu. Allah sa an fahimci ayan nan da kyau. Wa qawlihi, da maganar wa ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa annabi alaihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su'ila anil kaba'ir, an tambayi annabi alaihi salatu wassalam game da manya-manyan zunubai. Musulunci a tsarin shi ya kasafta zunubai gida biyu: akwai alkaba'ir, manya-manyan zunubai, akwai as-sagha'ir, akwai ƙananan zunubai. Idan aka ce manya-manyan zunubai, shine duk wani zunubin da za a ce duk wanda ya aikata shi, misali, Allah ya la'ance shi. Duk zunubin da kai ji annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci mutum akai, ko Allah ya la'anci mutum akan shi, to babban zunubi ne ba ƙarami ba. Haka duk zunubin da zaka ga an ce akwai haddi a kai, a ce in mutum yayi kaza, kamar in yayi sata a yanke hannun shi, ko a yi mai bulala 80 in yayi kazahi, ko a yi mai bulala 100 idan yayi zina, ko a jehe shi har ya mutu idan yayi zina yana da aure, to wannan su ake kira alkaba'ir. Ko abin da aka yi tanadin wata uquba Ta musamman mai girma a cikin wutar jahannama, a ce wanda ya kaza za a sa shi jahannama ko ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata qattatun, mai annamimanci baya shiga gidan aljanna. To wayannan su ne kaba'ir. Sagha'ir kuma su ne ƙananan zunuban da suke haramun ne, wanda ba mamaki in ka aikata wani aikin alheri ma sai Allah ya shahe maka su. In dai baka manya-manyan zunuban, to sai kai ƙaramin zunubi. To akwai ayyukan alkhairin da idan mutum kana yin su sai su karkare ma waɗancan zunubai. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyukan da mutum yake aikatawa suna karkare mai ƙananan zunuban da yake. Kamar misali, mutum ka zo kana arwalla, wannan ruwan da ke zuba ana wanke ma zunubanka tare da su. In kai sallar farilla, wata sallah ta farilla ta biyu ta zo, ka je kai wannan sallah ta biyu din, abin da ke tsakanin sallah ta farko zuwa sallah ta biyu na ƙananan zunubai za a gafarta ma, ko abin da ya kama da wannan. To amma su saga'ir, ƙananan zunubai, malamai na kiransu ƙananan zunubai ne ba dan kare na su ba, a'a, sai dan akwai wanda sun yi su girma da muni. Amma in ka kalli ubangijin da ake saba ma, da babban zunubi da ƙaramin zunubi duk mummuna ne. Faƙala, sai Allah, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa bayan an tambaye shi game da manyan manyan zunubai, yace na farko ashirku billah, yin shirka da Allah, wanda wannan shine zunubi mafi girma da zaka yi, dan shi kadai ne zunubin da in mutum ya mutu da shi ma ba zai samu gafarar Allah ba. Sannan sai Annabi ya ce wal ya'su min rauhillah alaihi salatu wassalam, da kuma yanke tsammani daga rahamar Allah, wal amnu, da kuma samun aminci, min makrillahi, ga makircin Allah. Al-ya'su da alqanut kusan dukkan su cire rai ne, cire tsammani ne ko yanke tsammani ne. Amma ma'anoninsu malamai sukan ce kalmomi ne guda biyu wanda in guda ta zo to tana wakiltar ɗaya kuma. Wato da inda ka ga alkunutu min rahmatillah, to ya ƙunshi da kunutu ɗin da kuma alyasu. Amma in sun zo wuri guda su biyu, to kowanne za ka ba shi ma'ana mai zaman kanta. An fahimta? Kamar su ne irin kalmomin da malamai suke ce ma idan sun haɗu sai su rabu a ma'ana, in ba su haɗu ba sai su haɗu a ma'ana kenan. An fahimci wannan? In ga kalli zahirin Ƙur'ani, malamai sukan ce alyasu ya fi tsanani sama da alƙunutu ɗin. Alyasu ya fi tsanani saboda masu alyasu Allah ya siffanta su da kafirci. A labarin Annabi Yusuf, wanda ma'aifin shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yake ce ba 'yan uwan Annabi Yusuf su je su nemo labarin Annabi Yusuf ɗan uwan shi, yace wala tai asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah, sai ce illa alqaumul kafiruna. Kaga alyasu anan masu shi Annabi Yaqub yake cewa ba wanda suke yanke tsammani daga rahamar Allah illa kafiruna, sai wanda suke kahirai. Amma kaga a wajen alqunut Allah cewa wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dalluna. Kaga shi al-kufru kafirci kenan, ad-dalalu kuma bata. Bata na iya zama kafirci ko abinda bai kai kafirci ba. Da haka malamai suke cewa al-yasu ya yi tsanani. To idan ba su haɗu ba a hadisi ko a aya, to dukkan da alyasu ɗin da alƙanut ɗin dukkan su ma'ana guda ce. Amma in sun haɗu wuri guda, kamar yadda za mu zo mu ji a hadisi Abdullahi bin Mas'ud, to kowanne za a bashi wata ma'ana ta musamman wadda ta sha bamban da ɗaya. Wal amnu min makrillah, da kuma samun aminci daga makircin Allah. Malai cewa Ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa akbarul kaba'ir, mafi girman zunubi daga cikin zunubai, al-ishraku billah, mutum yayi shirka da Allah, Wal amnu, da samun aminci, min makrillah, ga makircin Allah. Mutum ka amince makan ga cewa kai ka tsira daga makircin Allah, ba wata ukuba wadda za ta zo ma daga Allah. Wal qunutu min rahmatillah, da cire rai daga rahamar Allah. Wal ya'su min rauhillah, da yanke tsammani daga rahamar Allah. To ku kalli kalmar rahama din. A can baya muka ce kalmar rahama abu da take ɗauka biyu: Allah ya jayo maka alkhairi ya baka, ko kuma ya tunkuɗe maka sharri ko ya ɗauke shi. Ɓangaruruwa biyu kenan ko? Ɓangaren samar da alkhairi da ɓangaren tunkuɗe sharri. Wannan sharrin da za a tunkuɗe ma, ko dai kana ciki a ɗauke ma shi, ko ya tunkaro ka a tare ma shi. Waɗannan ɓangaruruwan guda biyu sai mu fassara su da me? Ar-rahma. Amma shi ar-rauhu, in kana cikin matsala a cire ma ita, shi ne rauhu ne. An fahimci wannan? Da haka ma'anar ar-rahma ta hi hwaɗi sama da ma'anar ar-rauhu. Ma'anar ar-rauhu tsukakka ce sama da ar-rahma. Don shi ar-rauhu shine kana cikin matsala sai Allah ya cire maka matsalar, to wannan shine rauhullah. To kenan al-ya'su min rauhillah, mutum ya yanke tsammanin cewa matsalar da yake ciki Allah ba zai ɗauke mai ita ba, wannan shine mai al-ya'su min rauhillah. Al-qunutu min rahmatillah kuma ya ji cewa Allah ba zai janyo mai alkhairi ba ko kuma ba zai tunkuɗe mai sharri, biyu ɗin a tare, wannan sai a ce su kuma al-qunutu min rahmatillah. Rawahu Abdurrazzaq, Malam Abdurrazzaq ya rawaito wannan hadisi ne, wato Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. A baya mun yi bayanin me ke sa mutum ya ji ya amince makan shi cewa ya tsira daga makircin Allah. To amma abin da ya shahi ɓangaren rahamar Allah, me ke sa mutum ya yanke tsammani daga rahamar Allah? Shi ma malamai sukan ce ababe guda biyu ne. Daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya yanke tsammani daga rahamar Allah akwai yawan zunubai. Mutum ya ji cewa shi ya yi laihi da yawa ko shekaru sun yi yawa yana ɓanna har an kai matakin da Allah ba zai iya gafarta mai ba. Shi yasa Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina da kuka tsallake iyaka akan kawunanku ta hanyar aikata zunubai, la taqnatu min rahmatillah, kada ku cire rai daga rahmar Allah. Kada ka kalli zunubanka ka ce dalilin su Allah ba zai iya gafarta ma ba, ko ka kai matakin da ko ka tuba yanzu Allah ba zai karɓa ba. Daga cikin jahilcin da mutane ke yadawa sukan ce wai mutum ya riga shekara 60, wajen su ce shekara 40, wai ko ka tuba Allah bai karɓa. Ba gaskiya ba ne wannan, ba gaskiya ba ne. Akwai sahabbai waɗanda sai bayan shekara 60 suka musulunta, irin su Hassan ibn Thabit da makamantansu. Haka zancen cewa in mutum ya shekara 40 in dai yana abu bai bari ba to ba zai iya tuba ya bar shi ba, duk ba gaskiya ba ne. Wannan maganganu ne da ake gaya mutum masu karye ma gwiwa daga tuba da koma zuwa ga Allah. Ai annabi ya ba da labarin wannan mutumin daga cikin Banu Isra'il wanda shi mutum 100 ba ɗaya ya kashe. To amma kaga bai yanke tsammani daga rahamar Allah ba, bai ce shi mutum 100 ai Allah ba zai iya gafarta mutum ba, mutum 100 ba ɗaya. Sai ce to a kai shi gurin malamai. Sai aka je aka samu wani jahili mai yawan ibada, aka kai shi gurin shi. Kamar irin wanda kake gani yanzu da zamanin ga mutum da katuwar carbi da malum malum da rawani, sai ka aza malami ne, ashe katon jahili. Ya zo ya tambaye shi ya ce ala gafarta malam fatawa, me ya fatawar ka? Ya ce ni na kashe mutum 100 ba ɗaya, shin wai Allah zai karɓi tuba na? Ya ce ka kashe mutum 100 ba ɗaya, kuma ma wai har kana ganin Allah zai iya karɓan tuban ka? Ce ka maran mu mutane tashi ka ba mutane wuri. Ce Allah ba zai karɓi tuban ka ba. Ya ce to shikenan, tunda ba za ka karɓi tuba na, bari in san na cike ɗarin gaba ɗaya. Yalla ko can ne Bahaushe ya samu nashi karin maganar wai zaka sha giya, suka ce wai ka sha ta 1000. To bari ya cike 1000 din, wato ya cike ɗarin, sai ya tura shi shi ma.
Duk da haka kuma zuciyar ta sake kariya, ya ji cewa bari dai ya tuba, ya ƙara bincike, a kai shi gurin masu ilimi, sai aka kai shi wajen wani malami wanda da gaske malamin ne. Ya ce mishi ba wanda zai iya shiga tsakaninka da Allah, rahamar Allah mai yiwuwa ce, ka tuba ka koma zuwa ga Allah, sai dai in ka tuba ka yi hijira ka bar wannan garin, saboda gari ne wanda sabo da mutanen banza sun yi yawa a ciki. Ya tuba, ya tuban shi, ya bar, ya ɗauki hanya zai bar gari. Allah ya karɓi ran shi. Ƙarshen hadisi Annabi alaihi salatu wasallam ya cewa Allah ya mishi rahama, ya samu gidan aljanna. Kaga wanda ya kashe mutum 100 kenan. To haka duk wani zunubi da ka sani, da wanda ka taɓa yi so ɗaya ko ka sha maimaitawa ko ka yi shekaru da yawa kana yi, kar ka taɓa shi a ranka cewa in ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Ka tuba din da gaske, ka koma zuwa ga Allah din. Allah ne ya yi alƙawari ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Dukkan zunubai gaba ɗaya Allah yana karɓan tuba. Na ƙofar tuba na buɗe, kada ka yanke tsammani daga rahamar Allah saboda yawan zunubanka ko kurakuranka ko yawan zaluncinka ko ta'addancin da kai. To zunubai na daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya yanke rahamar, ya cire rai daga samun rahamar Allah, saboda yana ganin cewa laihi ya mishi yawa, laihi ya mishi yawa. Sannan abu na biyu da cewa wanda ke sa mutum ya cire rai daga samun rahamar Allah, ya ga cewa ya jima cikin matsala, ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai ya ji cewa an kai matakin da Allah baya karɓa kawai. To kun ga wannan matsalar akwai ta cikin musulmai da yawa, ko dai waɗanda suna iya furta ta su gaya ma baki da baki, ya ce shi addu'an nan yayi yayi yayi, da kaji wannan yana so ya nuna maka ya gaji ne kawai, to Allah bai karɓa ba har yanzu. Akwai wanda bai furta ya gai, amma dai a ran shi yana jin cewa addu'an nan ba ta nan ga shiga. To kamin ka tugumi Allah subhanahu wa ta'ala, me yasa ba za ka tugumi kanka ta kwana ba? Ai a musulunci addu'a tana da abin da ake cewa mai shuru, sharuɗa. Akwai ƙa'idodin da sai ka cika su Allah yake karɓa ma. Ka cika waɗannan ƙa'idodin ko baka cika ba? Ka fara tambayar kanka wannan kafin ka ce ba karɓa ma ba. Sannan na biyu, addu'a na da abubuwan da ake kira mawani, abubuwan da ke sa Allah ya ƙi karɓan addu'arka. Shin ka kuɓuta daga waɗannan ababe duka? Sannan abu na uku, addu'a na da adab, ladubba, ladabin da ake roƙon Allah da shi. Ka iya ladubban kuma kana gayi ko baka nan gayi? Kamin ka tugumi ce Allah bai nan ga karɓa maka. Yanzu kaga daga cikin dalilai mawane abubuwan da ke hana Allah ya karɓi addu'arka, gaugawa. Me gaugawa? Annabi ya ce mutum ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, yanzu ba karɓa ba. To gayin wannan ko kudurce wannan hujja ce daga cikin hujjojin da ke sa in kai addu'ar Allah ya ki karɓa. Ba kana cewa an ki karɓa ba, to dama Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawa na yake tsammani na. Ba kana yi kana cewa ba karɓa ba, to wallahi ba karɓa ba, tunda haka ce tsammanin Allah. Amma in kai ka sa a ranka cewa kawai an karɓa, to kuma an karɓa ne. An fahimci wannan? Da haka kada ka taba jin yanzu kai ka kai wani mataki a matsala wanda yanzu ko kai addu'a Allah ba zai karɓa ba, ko Allah ya yi watsi da kai. Wallahi har ka ji wanda zai cewa shi yana ganin Allah ya manta da shi. Wallahi akwai wanda muka saba jin sun ga irin wannan mummunar karɓa, wani ma ya ce shi ya rasa mi yayi ma Allah da yake irin wannan rayuwar. To kaga wannan durshin sanin girman Allah ne. Irin waɗannan maganganu tauhidi bai zauna ba ne a ranka, baka san Allah ba. Sanin da kai ma Allah, sanin kana da matsala. Ya kamata ka je ka karanci tauhidi, ka karanta alqur'ani domin ka san Allah madaukakin sarki da girman shi. To kun ga a nan a wannan hadisi da yake kalmomin guda biyu sun haɗu, sai muka ba kowanne daga cikin ma'ana mai zaman kanta. To haka idan ka koma Qur'ani a suratul Fussilat, da Allah yake cewa ɗan adam mai yawan kwaɗayin alkhairi ne da yawaita addu'a da son alkhairi, amma wa in massahu shar, in wani Sharri ya shahi ɗan adam, to za ka same shi mai faya usun qanut, yana cire rai daga cewa Allah zai ɗauke mai matsalar da yake cikinta, kuma yana yanke tsammani daga samun rahamar Allah. To wannan halin ɗan adam kenan. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai matsaloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatul a'raf. Mun fahimci fassarar wannan ayar da take cikin suratul a'raf, wadda ita ce malai buɗe babin, afa aminu makar Allah. الثانية، مسألة تبيو، تفسير آية الحجر، آية الحجر، فسر آية النبي cikin سورة الحجر، شيني ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. الثالثة، مسألة أكو، شدة الوعيد، tsananin narkon azaba da aka yi tanadi, fi man amina makar Allah, ga mutumin da ya amince ma makircin Allah. Shi yasa malamai suke cewa cire tsammani, amince ma makircin Allah, duk malamai sun yi ittifaki cewa zunubi ne mai girma, zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. Sannan duk inda ka ga wani ya amince ma makircin Allah, to ɗaya daga cikin biyu ne: ko dai babu imanin kwata-kwata, wato kahiri ne, ko imanin ya yi rauni. An fahimci wannan? الرابعة، مسألة ta huɗu, شدة الوعيد في القنوط، tsananin narkon azaba da ya zo game da cire rai daga rahamar Allah. Shi ma duk inda ka samu mutum ya cire rai daga rahamar Allah, to ɗayan biyu ne: ko dai imanin ya ƙare gaba ɗaya, babu shi kwata-kwata, ya zama kahiri kenan, ko kuma imanin akwai shi amma ya yi rauni. Imanin akwai shi amma ya yi rauni. Shi yasa daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ko da yaushe kar ka yi wasa da su, kun ga karanta Ƙur'anin nan da jin fassarar shi da sauraron karatun shi, musamman da haɗi da darussan tauhidi, wannan su ne zaman lahiyar musulmi kawai. Duk lokacin da aka wayi gari ka yi nisa da saƙon Allah, baka saurare, to kowane irin tunani na iya shigar ka, saboda imani yakan tsuwa kamar yadda riga ke tsuwa. Amma ba abin da zai rayar da imanin ka ya haɓakar da shi kamar in ka alaƙantar da kanka da wahayi, kana bibiyar wahayi, wato kana sauraron Ƙur'ani da sunna, ƙoƙarin fahimtar ma'anarsu, tauhidin ka ko da yaushe kana kai da komowa. Shi yasa ba a gama karatun tauhidi, dan har ka zo mutuwa ma kana ɗaukar rai, kalma ta ƙarshe da ake so ka gai shine la ilaha illallah, zancen tauhidi ne. An fahimci wannan? Da haka daga cikin kuskure mafi girma da malami zai yi mai da'awa shi da a waye gari ya cire karatukan tauhidi. Ko kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya gai, ya ce ka ji maganar jahilai da suke cewa hada tauhid fahimnahu, wannan tauhidi ai mun riga mun gane. To tauhidi shine alaka mafi girma da ke tsakanin Allah da bawan shi. To duk lokacin da kake nisantar darussan tauhidi da yin karatun tauhidi, to wannan tauhidin naka rauni zai rinƙa yi. To shi ke sa ma wani lokaci har a wayi gari ya mutu gaba ɗaya, mutum ya rasa imani, musamman irin waɗannan zamuna wanda suke na fitintunu. Babu min al-imani billah as-sabru ala aqdarillah. Babu da zai mana bayani cewa yana daga cikin imani da Allah as-sabru, kai haƙuri, ala aqdarillah, kan kaddarorin Allah. Malamai sukan ce kaddarori guda uku ne. Afwan, haƙuri akan kaddara ko haƙuri karan kanshi guda uku ne. Mutum ya yi haƙuri, malamai sukan ce guda uku ne. Na ɗaya, ka yi haƙuri akan ibada. Fa'buduhu wastabir li ibadatihi, ka bauta ma Allah kuma ka yi juriya akan ibadar, saboda ta yiwu wani lokaci ranka baya son yin ibadar da sauƙi, dole sai ka danna zuciya. Cikin sanyi zaka tashi ana cewa hayya ala sala ko qad qamatis sala, cikin sanyin zaka tashi ka yi arwalla, in wanka ya kama ka kai wanka, ka danna zuciya ka je kai. In ba kana haƙuri ba za ka yi wannan ba.
Wani lokaci sai an zo dab da lokacin sallar asuba sai ka ji lokacin kwanan ya yi daɗi. To dole in mutum bai da haƙuri bai iya bautar Allah. Wani lokaci za a yi sallah mai tsawo, ka zo azumi musamman a ƙasashenmu a yi zahi, ka zo karan sanka digiri ko a huce haka. In baka da haƙuri sai ka ce kai ka ashe daga yau ka bari. Akwai wanda ba su yi ai, saboda ba su da haƙuri akan me? Akan ibada. Neman ilimi ibada ce, ba kowa ke daurewa ba. Wani zai dan fara zuwa majalisi ne sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wuf, sai da ya gudu kuma. To da haka ibada tana buƙatar juriya da daurewa. Sannan na biyu, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, ƙaddarorin da Allah yake ƙaddara ma waɗanda suke masu zahi, to dole sai ka yi haƙuri kan waɗannan. Wani lokaci Allah zai iya jarrabar ka ka rasa ido ɗaya ko idanun biyu duka su tafi, ko kai hatsari a gunce ma ƙawa, ko kamu da wata cuta a gunce ma ƙawa. Kana son mahaifinka sai Allah ya jarrabe ka ya ɗauke shi, ko mahaifiyarka ta rasu, ko kana da ɗa ka yi babban program a kan shi sai kuma Allah ya ɗauke shi, ko kana da matar da kana son ta kamar me, ko miji, sai Allah ya karɓe. Waɗannan ƙaddarori masu zahi, in mutum baya da haƙuri ba zai iya daurewa kansu ba. Shi yasa za ka ga wani ai rishin haƙurin zai bayyana, sai ka ji mutum yana maganganun da ba su dace ba, ya ce sun ga bana, sun ga arkane, sun shiga uku, sun lalace, su ina za su sa kansu a yau. To kaga bai yi haƙuri kan irin wannan ƙaddarar mai zahi da take samun shi ba. Sannan haƙuri na uku shine ka yi haƙuri game da barin zunubi. In ba ka da haƙuri ba ka yi barin sabo. Dole sai ka yi haƙuri sannan za ka iya barin zunubi. Musamman Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hujibatin naru bi shahawat, ita wutan nan ta jahannama an kewaye ta ne da ababen sha'awa. Yanzu wani ba abin da yake so duniya kamar ya ji ya sa kiɗa yana saurare, to kuma sai musulunci ya ce haramun ne. Kaga jarabawa ce, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba? Wani kuma ba abin da yake birge shi kamar shaye-shaye, to kuma Allah ya haramta. In baka daure ba sai ka je ka sha. Wani kuma zina ke birge shi, in bai daure ba kaga zai je. Wani kuma sata ke birge shi, in bai daure ba zai je. Da abin da ya kama da wannan daga cikin zunubai. To waɗannan dukkan su sai mutum ya yi haƙuri. To daga cikin nau'ukan aba haƙuri guda uku, to malam sai ɗauko na babin imani da ƙaddara, sai ce ma yana daga cikin imani ka yi imani da ƙaddarar da Allah yake jarabtar ka da ita. Daga cikin ababe wanda ke birgewa game da Allah Maɗaukakin sarki shi ne shi Allah ya jarrabe ka, shi ke nuna yana son ka. An fahimci wannan? Kamar in Allah ya so ka, to a lokacin ma yake jarrabar ka. Shi yasa Annabi ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Mutanen da suka yi kowa tsananin samun jaraba a duniya da fitintunu da jarabta da kaddarori masu zafi su ne annabawa, saboda su Allah ya so sama da kowa. Ya ce sannan masu bi musu, sannan masu bi musu. Annabi ya ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, in Allah ya so waɗansu mutane to jarrabar su yake. Da haka dun kaga jarrabawa ta zo ma, to ɗaya daga cikin biyu ne: ko da ita wannan jarrabawar saboda Allah yana son ka ne yayi ma ita, ko kana wani laifi yana so ka gane kai kuskure ka gyara. Kaga shi ma son ka ne yake, saboda in bai son ka ba zai jarrabe ka, zai barka kai tabannar, sai ka zo ka mutu sai ya kama ka dukkan zunuban gaba ɗaya. Da haka daga cikin rahamar Allah gare ka akwai wannan jarrabobin da suke gitto ma, kaddarorin nan masu zafi da baka jin daga cikin rahamar Allah ne. Wani lokaci Allah yakan sanya maka wani matsayi wanda aikinka bai kai ka wannan matsayin a lahira. Yana so ya kai ka ƙololuwa aljanna, kai kuma ga karar gone a aiki. To sai ya rinka jarrabar ka da jarrabobi, ka shiga wannan a yau, gobe ka hita, banda gobe ka shiga wata, ka hwada nan ka hita can. Saboda mai? Allah yana so ya kai ka wannan matsayin da wannan jarraba da yake ba. Ko ɗaukaka ta duniya, za ga so da yawa kamin ka kai ƙololuwar matsayi na birgewa sai ka haɗu jarabawa a rayuwa. Ni ba Annabi Yusuf mana, da Allah yake so ya kai shi wannan matsayin da ya kai shi, duba jarabobin da ya gani. Daga gida ma shi ya fara samun matsala, Dangi wanda suke uba guda da su suka sa shi gaba, suna so su ga bayan shi. To amma kaga da yake Allah yana so ya daga darajar shi, waɗannan jarabobin ya shiga wannan ya hita, ya shiga wannan ya hita. Wani lokaci ma wanda ya baro, wanda ya shiga tahi da girma. Yanzu wanda aka zo aka ce to ai an yi shawara, aka ce kashe shi za a yi, aka ce a je a jewa shi dai a rijiya. Ga mai mutunci da daraja, jewa ka a rijiya ya yi maka sauƙi saboda a tugume ka da zina. Bayan an hito daga rijiyar, sai aka saida shi a matsayin bawa. Wanda ya saye shi ya kai shi gidan shi, kuma sai matar shi ta fitinu da shi, ta ce a duk duniya ba namiji sai Yusuf. To yanzu kaga ai wannan ya yi muni sama da abin da ya gani a baya. A ce gudan annabi ana nema a yi alfasha da kai. Da ta kulla makircin ta bata ci nasara ba, kuma ta yi mai kasahi. Kaga saboda me? Duk jarabawa ce da Allah yake jarraba shi da ita. Amma mu haka ke so kawai ka ce kai mumini ne, sunni, salafi, mu'minun, kawai shi kenan ba wata jarabawa. So kake in wata ya kama har ya kare, in shekara ta bullo har ta kare ba matsala, ba da gaske kake ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ce kuna tsammani ku mutane ku ce kun yi imani shike nan sai a ƙyale ku babu jarabawa. Wallahi sai Allah ya jarrabe ka, kuma kowa da irin tashi. Yanzu akwai wanda cuta ce Allah zai dora mai, rashin lahiya, duk abin da ya nemo ciki yake karewa. Cuta kullum babu lahiya, sati ɗaya asibiti, sati ɗaya gida. Akwai wanda kuma mata ce Allah zai jarraba shi dai, komai Allah ya bashi amma banda macen ƙwarai. Da haka sai ya je ya kwana a waje, ya kwana a waje ya yi ne ya kwana gida. Ka isko shi ƙarfe 1 bakin gida, shi bai cikin gida kuma gashi shi kadai. Wani la ya ce ina dan huta ne, shi yasa abin da ya baro cikin gida. Wani kuma Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya, 'ya'ya Allah zai jarrabe shi da su wanda suke fitinannu, su hana shi zaman lafiya. Wani kuma zaka ga talauci, abinci sai ya gagare shi. Ga a lokacin da ga wani yana ci har ya zuba a bola, ga wanda kuɗin kari in ya karya bai san da zai samu na rana ba. Kowa da yadda Allah ya kasa nashi lamari. To kenan kaga sai ka yi haƙuri. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa wa man yu'min billah, wanda duk ya imani da Allah, yahdi qalba, Allah zai shiryi zuciyar wannan mutumin. Qala Alqama, mala Alqama yana cewa daga cikin tabi'ai, ma'anar wannan ayar shine huwa ar-rajulu tusibuhu musiba, shine mutumin da Allah zai jarrabe shi da wata musiba. Fa ya'lamu, bayan Allah ya jarrabe shi da wannan musibar sai ya san da cewa annaha min indillah, cewa ai wannan musibar jarabawa ce daga Allah. Fa yarda, a ran shi ya yarda da jarabawa da Allah ya mai. Wa yusallim, kuma ya miƙa wuya. Akwai bambanci tsakanin haƙuri, as-sabr kenan, da ar-ridha. Shi as-sabr kayi haƙurin ka daure, amma a ranka kana jin zafi, ba ka jin daɗi. To ar-ridha kuma shine in Allah ya jarabe ka har a ranka daɗin jarabawa ma kake yi. Wanda wannan ba mataki ba ne wanda kowa yake samun shi. So yanda suke masu gangariyar imani, shi Allah ya jarrabe shi ma to yakan miƙa yarda ga Allah, saboda ya san da Allah ya jarrabe shi ne ba dan bai son shi ba. Allah ya jarrabe shi ne saboda wata hikima, da haka sai ya mai da lamarin ga Allah. Da haka za ka samu wanda suke da karamcin ilimi game da Allah madaukakin sarki da karamcin ilimin tauhidi, sai ka ga ba su san, ba su fahimtar hikimomin jaraba da Allah yake mutu. Yanzu mutum idan ya zauna ya gaice shi ya kamata ya samu kaza bai samu ba, ya kamata ya kuɗi bai yi ba, ta kamata ta yi aure ta shekara 40 a gida ko 30 da wani abu ba ta yi ba, to sai ta fara tuhumar Allah. Suwanci gaban mu aka aike su, duk ga sunan sun yi aure har da ma 'ya'ya. An ce dibawa ne kanin kanin mu ne, gaban mu ya fara sana'a, mu mun shekara 40 a kasuwa amma har yanzu shiru. To Allah baya son irin wannan. Ba wai ya manta da kai ba ne, a akwai abin da yasa ya jarrabe ka da wannan. Ko dai kai din kai ne ka tsokano ma kanka saboda kana dan sulai hukka, ko kuma ba tsokano ba ka tsokano ba, Amma Allah ya ga cewa haka ɗin ya hi dacewa da kai. Yanzu akwai wanda wallahi in yi kuɗi wuta za yi shi. Abinda zai nuna ma haka ko yana samun jikka 5 ga ini, to za ga ya je mashaya, ita kadai gare shi, zai kashe ta ya dawo. To me kake tsammani in miliyoyi gare? To in Allah yana son ka, akwai abubuwan da in kana son sai ya hana ka, saboda ya san matsala ce gare ka. Shi yasa Allah ya gai ai yake cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ta yi ku kyamaci abu ba ku son shi, amma shine alkhairi gare ku. Wani lokaci za ku so abu, abun kun ba alheri ba ne gare ku. Ƙarshen ayar Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ke da ilimi, shi ya san me yasa yake ababen nan, ku ba ku da ilimi da masaniya. Yanzu akwai wadda ta rasa auren nan, zamanta a gida ya yi mata alkhairi. Dan akwai wadda za ka iya samun ta yi auren amma ƙara wadda ke gida sama da ita. To ki Allah bai so ya jarrabe ki da wannan, sai a ce to a barta a gida. Ko kuwa wannan auren a lokacin ba alkhairi ba ne, amma yan jinkirta shi aka ƙara shekaru 10 a gaba, shi ne alkhairi. To mumini ka rinka jin cewa kai bawa ne na Allah, kuma ka rinka jin cewa ba abin da Allah yake ma wanda ba alkhairi ba ne. Annabi ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ai shi mumini lamarin shi abun mamaki ne, duk abin da ya same shi alheri ne. Ka yarda da Allah, ka sallama ma Allah, ka gamsu cewa duk abin da aka kaddara ma ta yi ma daɗi ko ba ta yi ma daɗi ba, to alkhairi ne gare ka. To wannan sai ga ko da yaushe kana ƙara cin nasara a cikin lamuranka. Wa fi sahihi Muslimin, ya zo a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa thintani fin nasi huma bihim kufrun. Ɗabi'u guda biyu akwai su a cikin mutane kuma ayyuka ne na kafirci. Na ɗaya, at-ta'nu fin nasabi, sukar dangantakar mutane. Ka soki mutum, ka soki kabilar shi, ko ka soki asulin shi. Kana so ka nuna kamar wane bai da asuli, wane ba ya da kima, kabilar shi ba ta da wata kima. To wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya, kuma ayyuka ne wanda Annabi ya kira su da kafirci, ma'ana kufurin duna kufur, wato asulin ɗabi'u ne na kahirai wanda waɗansu musulmai suke ɗabi'antuwa da su. Wanni ya hatu alal mayyit, da kururuwa akan mamaci. Idan mutum ya mutu a yi ta mai kuka ana kururuwan nan. To wannan yana daga cikin ɗabi'un kafirai da waɗansu musulmai suke. To kuma matsalar ita ce, lokacin da kake wannan kukan da kururuwa, wanda ya mutu da ya mutu ba zai dawo ba. To sannan babban matsalar da ka afka ma shine wannan kururuwar na nuna ka tsani kaddarar da aka jarrabe ka da ita, wato ba ta yi ma ba, ba ka sallama ma Allah ba, akwai butulce ma Allah. Shi yasa aka haramta maka wannan. Walahuma, Bukhari da Muslim sun rawaito annabi Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud marfu'an, shi ma yana mai rawaitowa daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce laysa minna, baya tare da mu, man daraba hududa, duk wanda yake bugun kumatun shi, yake marin kai shi idan wata musiba ta same shi, an mai rasuwa ko kuma an mai gobara ko kuma dukiyar shi ta halaka ko Allah ya jarrabe shi da wata musiba. To wani sai ga abu na farko da zai fara, ya fara kuruwa, sai ga yana marin kanshi. An fahimci wannan? Wa shaqqal juyub, kuma mutum ya yaga wuyar riga, shine aljaibu. Asalin aljaibu shine wuyar riga, sabanin larabcin mu na yau ko da an ce aljaibu yau aljihu ake magana. Wa shaqqal juyub, mutum ya yaga wuyar rigar shi. Wa da'a bi da'wal jahiliya, kuma ya rinka da'awa irin ta mutanen jahiliya, kamar ya rinka kururuwa in an yi mutuwa ko musiba ta same, ya rinka miyagun maganganu, irin mutum ya ce ya shiga uku ya lalace, ko mutum ya ce su sun tambaɗe, a gidansu ya roshe, gimshiki ya faɗi. Gimshiki bai ma faɗi tukuna, yanzu ne zai faɗi malam. Saboda lokacin da Allah ya jarrabe ka, maimakon ka koma gare shi, to kuma sai ka bijire ma dokokin shi. To kaga yanzu ne ka shiga matsala. Amma duk wanda ya mutu a rayuwarka ko, to mutuwar shi shi ɗin nan, komi mahimmancin shi a rayuwarka, ka san da cewa kaddarar ka daban tashi daban.
Za ga idan kai haƙuri komai zai zo ya huce, ko da kai babban rashi ɗin, amma za a wayi gari komai zai zo ya ainihin huce. Da haka bai halatta ga musulmi ya rinka irin wannan da'awa ta mutanen jahiliya. Yanzu akwai wanda za ga in suka shiga musiba Allah ma suke zagi. Alhamdulillah, wannan ɗabi'ar babu ta ƙasashen mu. Abin da nake nufi da babu ta ƙasashen mu, wato sai can za ga muwa irin jahilan nan wanda ba su san girman Allah, wanda in ya shiga matsala zaka ji yana zagin Allah. Amma akwai a ƙasashen musulmai da yawa, waɗansu ma muna makwabta da su, wanda in mutum ya hushi to Allah yake zagi. Wai in yana so ka fahimci ya yi hushi to sai ba Allah ashar. To kaga wannan mene ne kenan? Kafirci ne, zagin Allah ridda ce. To da haka wajibi ne musulmi ya san cewa ko Allah ya jarrabe ka to dole kai haƙuri. Wa an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, an karɓo daga Anas ibn Malik, Anas yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza arada Allah bi 'abdihi alkhaira, idan Allah ya nuhi bawan shi da alkhairi, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, zai gaggauta mai uquba a duniya. Zaka ga zai ta jarraba shi da jarabobi, zai azabtar da shi da waɗansu ababe. In yayi laifi zai iya kama shi da laifin. Saboda me? Yana son kamin ya zo a gurin shi kiyama baya da zunubi ko ɗaya, duk ya gafarta bai. Wa idza arada bi abdihi sharra, idan Allah ya mihi bawan shi da sharri, amsaka anhu bi dhanbihi, sai Allah ya ƙyale shi duk da yana laihukan, ya bar shi da laihukan shi. Sai a waye gari bai jarrabar shi, bai rishin lahiya, sai ga mutum gashi nan ko ciwon kai bai, kuma gidan shi kullum babu matsala, komai nashi normal yake. To in kaga cewa a rayuwarka kwata-kwata baka san matsala ba, to ya kamata ka bincika. Shi yasa Khalid bin Walid ne daga cikin sahabbai ya auri wata mata, tun da ta shigo rayuwar shi sai ya daina ganin jarabawa sam, sai ce rabuwa zai da ita, to wannan ba ta da alkhairi. To ana dab da ya sake ta sai wani abu, sai wata jaraba ta zo ce a to shikenan. Amma ya za a ce na ɗauko ki a ce babu wata matsala tun da ba a taɓa samun matsala ba? To ba abun birgewa ba ne. Kai mutum ya ce shi wallahi shekara 40 ko ciwon kai bai taɓa yi ba. To kaga da za ka yi wannan ciwon kai, rishin lahiyan nan karkare ma zunubi yake. An fahimci wannan? Hatta yuwafiya bihi yawmal qiyama, har sai bawan ya haɗu da Allah gobe kiyama, Allah ya saka mai da cikakkun zunuban da ya aikata. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna 'idhamal jaza ma 'idhamil bala, girman samun sakamakon lada a lahira yana daidai ne da gwargwadon girman bala'in da ya same ka. Wato duk musulmi in ya zo kiyama, in ya ga bala'ukan da ke samun shi da jaraba da ke samun shi, ladar da za a bashi, to zai guraci ina ma dai a ce duniya duk rayuwa cikin jarabawa ya yi ta. Zai guraci haka saboda me? Zai ga girman ladar jarabawar da ake bashi. Wa inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, idza ahabba qauman, idan ya so waɗansu mutane, ibtalahum, zai rinka jarrabar su. Faman radiya, wanda duk ya yarda bayan Allah ya jarrabe ka sai ka yarda wannan daga Allah ne, ka sallama, ka miƙa wuya, falahu rida, to zaka samu yardar Allah. Wa man sakhita, wanda ya kushi ya kyamaci jarrabawar da Allah ya yi shi, har ya rinka waɗannan maganganu ko a zuciyar shi yana ganin danni Allah zai mai haka, to falahu sukht, to wannan hushin Allah ya tabbata gare shi. Wato kar ka yi maƙaddarar Allah hushi. Shi za ga wani in jaraba ta yi jarabawa ya yi kushi da ƙaddara, sai ya ce me ma unhwanin rayuwar shi, da ma mutuwa yi. Wani ma za ka ga ba a baki kaɗai zai je ma ya zartar, sai a zuwa isko shi ya rataye kan shi, saboda bai matsalolin duniya sun yi mai yawa. To oke, yanzu da ka kashe kanka sai ka je aljanna? Ha? Kamar mutum ne yana fama da karamar cuta sai ya ɗauko maka shi babbar cuta, saboda wanda ya kashe kanshi wuta za a yi shi. Da haka mahitar ba shi ba ne in ka shiga matsala ka kashe kanka, ba shi ba ne, ba shi ba ne mahitar. Mahitar ba shi ba ne kai ridda. Za ga akwai wani in yi ga duniyar ta rikice mai, abin da yake so bai samu ba, sai ce yayi ma Allah grave, sai ce sallar ya bari, azumin ya kwasa, ba wani musulunci ba. To yanzu da kai riddan, Ka bata da Allah iko, to shikenan riddar ta canza ma rayuwa. Abu na farko da kamata ka tambaye kanka yanzu, dan imanin ka rasa shi, ka bata alakar ka da Allah. To kuma wannan alakar da ka bata da Allah, kuma yadda rayuwar take tana nan, yanzu asara biyu kai, ba ka ga Allah kuma rayuwar bata gyaru ba. Saboda shi Allah, ka yadda akwai shi ko baka yadda ba, ka bi shi ko baka bi shi ba, shi ke juya da rayuwarka. In ka bi shi oho, in baka bi shi ma kan kai ma. Butulce ma Allah bai sa Allah ya canza kaddarar shi gare ka. Ka san wani shi yake in yi ma Allah tawaye, kamar wai Allah zai cutu ne, sai ya gyara mai abin da yake so. Sai in na bar sallar ya waiwayo ni. Duk irin wannan mutanen za ka haɗuwa da su. Ba mun samu bayani ba kan waɗanda za ka jaraba mutum zai yi jarabawa brevet ko bac, zai je ya jarabawa, ya faɗi, sai ya bar sallah da azumi. Ce ya kamin ya zo ya jaraba nan ci yayi ta sallah har azumin nafila Litinin da Alhamis duk yayi, ci kuma a ce yayi jaraba bai ci ba. To kaga ya zai Allah ya baka da ba da Allah kake yi ba. Saboda ibada ba a yin ta da wannan manufa, kuma wannan ba ibada ba ce. Allah kana bauta mishi ne mahabbatan wa ta'ziman, saboda son shi da girmama mai da girmama shi da kuma kankantar da kai gare shi. Amma kana ma Allah ibada kana ganin kamar wai wani abu ne kake yi ma Allah. Ai Allah ya ba da labari a hadithul qudusi a cikin Sahihu Muslim, yake cewa: "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an." In duk duniya, tun daga dan adam na farko har dan adam na ƙarshe, da aljannu tun daga na farko har na ƙarshe, duka kowa ya zan kamar Iblis, Allah ya ce wallahi ba abin da zai rage mulki na. Kenan fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, amma inna a'tadna lidh-dhalimina. In kaga dama kai imani, in kaga dama kafirci, in ka kafircen da wutan najiranka. An fahimci wannan? Da haka bawa bai ma ubangijin shi huci, ba kai ma Allah hushi. Bawa lokacin da duk ka shiga tsanani, to ka binciki kanka, akwai laihin da kake. In ka bincika iyakacin tunaninka ga bagai laihin da ba, to ka kyautata ma Allah zaton cewa akwai hikimar da ta sa yake jarrabar ka, ta yi wani matsayi ne yake so ya kai ka. So da yawa ku bincika a rayuwa, kowa daga cikin in ya tsaya ya tunani ne zai ga ya taɓa ganin wannan a rayuwar shi. Za ga wani mutum ya shiga wani tsanani, duniyar ta rikice mai, sai ga bayan wani ɗan lokaci sai ga kuma Allah ya canza rayuwar gaba ɗaya. Inda za a kai shi ya linka linkin balinkin inda ya baro baya. Yanzu ko a shugabanni, mutum nawa ka gani daga gidan kurkuku sai saman kujera? An yi samun irin wannan, ba ga shi na Senegal ba, daga kurkuku sai saman kujera. To yanzu lokacin da mutum yake kurkuku ɗin nan, daɗi yake shi? To in ya bishire ma Allah, da haka in kai haƙuri, wani lokaci wani matsayi ne Allah yake so ya kai ka, amma sai ya kimtsa ka, ya tanada ka kamin a kai ka can. Saboda akwai gogewar rayuwar da in baka da ita, akwai matsayin da ka same shi baka ya riƙe shi. Yanzu duk wanda bai saba da, baya da khibra, gogewa ta rayuwa, akwai abubuwa da yawa yan bar su bai iya rikewa. Saboda me? Baya da wata experience, baya da wani tunani ko dogon lissahi akai, dan bana bakwai ne. Da haka duk jaraba da ta zo ma, ka kyautata ma Allah zato. Ko aure kaga Allah yana jarraba ka da shi, kawai ka kyautata zato. Yanzu haka akwai wanda Allah ne ya jarrabe shi, yayi aure ɗaya bai samu ta ƙwarai ba, yayi ta biyu bai samu ta ƙwarai ba, yayi ta uku bai samu ta ƙwarai ba, kuma da gasken ba na ƙwarai in ba ne. To wani sai ga har tunani, to shikenan auren ma zan kwasa. To shi dan ya fara kwasar ka kenan, wato ka fara kyamar sunnar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ko in mace ce ta jarrabtu wani dan tashan miji ya gallaza mata, ce duk mazan mutanen ita auren mata hwasa, daga yau shi kenan har ta mutu ba za ta yi aure. To ba shi ba ne mahitar. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ko duniya ta maka tsanani, kar kai fatan mutuwa. In ya zama dole sai ka yi addu'a, to ka ba Allah zaɓi, ka ce: Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khairan li. Allah ka rayar da ni in ita rayuwar ce alkhairi gara. Wa tawaffani, ka karɓi rayuwata, idza kanat alwafatu khairan li, in mutuwar ce alkhairi gara. Ma da ce hassanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyaukyawa. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli.
Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayati taghabun. Mun fahimci fassara ayan nan da take cikin suratul taghabun, wa man yu'min billah yahdi qalba. الثانية، مسألة تبيو، أن هذا من الإيمان بالله. Wannan yana cikin babin imani da Allah, wato Allah ya jarrabe ka da kaddara, ka yarda daga Allah take, ka miƙa wuya. Wannan yana cikin imani da Allah, kuma ka yi haƙuri. الثالثة، مسألة uku، الطعن في النسب، haramcin sukar dangantakar mutane. الرابعة، مسألة ta huɗu، شدة الوعيد، tsananin narkon azaba da aka yi tanadi, fi man darabal hududa, ga wanda yake marin huskar shi a lokacin da ya shiga matsala, wa shaqqal juyuba, ko yake tsaga wuyar rigar shi ya yaga, wa da'a bi da'wal jahiliya, kuma ya rinka kira yana irin da'awar mutanen jahiliya. Shi yasa a musulunci in ka shiga matsala ga Allah ake kai kuka, ba ka tsaya kai ta marin kanka ba. Yanzu ga duban Shi'a, duk in Ashura ta zo, musamman ƙasashen da shi'anci yake da kwari, za ga mutum yana marin kai shi, yana yaga riga, yana dukar kan shi, saboda mai ya tuno da mutuwar Hussein. To dama ai ba za ka zagi sahabbai Allah ya barka ba, sai ka yi kanka azaba da kanka. Sakamako ne aka fara girba. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, alamatu iradati llahi bi abdihi alkhair. A wannan babin mun fahimci alamar da ita ake gane cewa Allah ya nuhi bawan shi da alkhairi, shine rinka jarabtar shi. As-sadisa, mas'ala ta shidda, iradatullahi bi abdihi shar, alamar da ake iradatullahi bi abdihi shar, nihin idan Allah ya nuhi sharri, idan Allah ya nuhi bawan shi da sharri, alamar da ake gane haka shine zai ƙyale shi, bai jarrabar shi. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, alamatu hubbillahi lil abd, mun fahimci alamar da ke nuna Allah ya so bawan shi. As-samina, mas'ala ta takwas, tahrimu as-sakhab, an haramta kin kaddarar da Allah ya jarrabe ka da ita, kai mata hushi, wannan haramun ne. At-tasi'a, mas'ala ta tara, thawabur riba bil bala, tarin yawan ladar da agga mutum ya yadda da bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi, wannan yana da tarin lada mai ɗimbin yawa. Nan ya kamata mu kwana saboda ƙurewar lokaci. A gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi babu ma ja'a fi riya. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.